Ana ta shagulgula kan titunan Khartoum, babban birnin Sudan, bayan da majalisar mulkin sojan ƙasar ta cimma yarjejeniyar raba iko da ƙawancen adawa. Bangarorin biyu sun yarda shugabancin majalisar mulki mai zaman kanta ya kasance juyi-juyi har lokacin da za a yi zaɓe nan da shekara 3. Ga rahoton Nura Makwashi Muradin.
Lokacin da suka daɗe suna jira kenan. Sun yi kasadar ganin wannan rana a lokacin da soji za su bar fararen hula su shugabanci Sudan. Ana bayar da sanarwar sai shagulgula suka ɓarke.
Ina yin addu'ar Allah ya gafarta wa shahidanmu da yaranmu da suka samar mana wannan nasara. Muna godiya ga Allah, daga ƙarshe mun samu nasara. Ba zan iya bayyana yadda nake ji ba.
A matsayin wata alama ta wani sabon babi, babu jami'an tsaro a kan tituna a karon farko a cikin watanni. To amma har yanzu sojoji na nan ba su matsa ko ina ba.
Wannan yarjejeniya za ta kasance kammalalliya kuma ba za ta bar kowa ba, haka kuma za ta cimma bukatun jama'ar Sudan da kuma tsarkakakken juyin juya halinta.
Masu sasantawa na Ƙungiyar Tarayyar Afirka sun ce sojan za su jagoranci babbar majalisar mulki a tsawon shekara 1.5 kafin ta koma hannun farar hula na tsawon wata shekara 1.5. Haka kuma sun amince da kafa wata gwamnatin farar hula ƙarƙashin jagorancin wani firaminista. Shugabannin farar hular na cike da sanin cewar aikin da ƙasar ke fuskanta gagarumi ne. Duk da a lokacin da wasu ke murna, tuni wasu ke ɗari-ɗari game da yarjejeniyar da kuma nuna shakku kan aniyar sojin. A halin yanzu dai Sudan na shiga wani sabon babi ne, wani yunkurin kafa wata gwamnatin sasantawa domin kwantar da zaman ɗarɗarɗin watannin da suka wuce. Kuma mutane da yawa na fatan za ta sama wa ƙasar wata sabuwar alƙibla.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Iyalan mutane 157 da suka hallaka lokacin da wani jirgin Boeing 737 Max ya faɗo a Ethiopia a watan Maris sun gaya wa BBC cewa sun yi amana riba ce ta rihewa kamfanin ido a maimakon kare lahiyar 'yan uwansu. A cewar mutanen, sun kasa gane dalilin da ya sa ba a kama wani ba dangane da lamarin. A nasa gehen, Boeing ya jajanta asarar rayukan da aka samu. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Everywhere we look, there's a blank.
Suna fama da rashin da suka yi. 'Yar Sinadiya da Michael, Samia Ross, na cikin jirgin Boeing ɗin da ya haɗari a Ethiopia. Tana ɗaya daga cikin mutum 157 da ke cikin jirgin. Shi ne jirgin Boeing irinsa na biyu da ya haɗari a cikin watanni 5. Rahotannin farko dai sun ce haɗuran sun auku ne saboda dalili iri ɗaya, wato lalacewar na'urorin da ke kula da tafiyar jirgin. Tuni dai aka daina amfani da jirgin 737 Max. Masu suka sun ce an yi gaggawar samarwa da kuma ƙaddamar da jiragen. Kuma Boeing ya yi abubuwa na sauƙaƙawa kansa aikin ba tare da ya yi la'akari da rayukan mutane ba.
Definitely my daughter died.
Tabbas 'yata ta mutu ne saboda ribar da Boeing yake nema, kuma ba na son wani daban ya mutu saboda wannan dalilin. Ina son waɗannan jiragen su kasance cikin ƙoshin lafiya da kuma zuba jari a kamfanin domin ganin harkar jiragen sama ta kasance mara haɗari.
Nadia da Michael na neman sanin mai yasa 'yarsu ta mutu, kuma wannan fafutuka da suke yi ta kai su ga manyan jami'an gwamnatin Amurka. Yanzu dai suna wakiltar iyalai ne daga faɗin yankin arewacin Amurka.
Well, I lost my wife.
Na rasa matata Carol da yarana uku, Ryan da Kelly da Ruby, na kuma rasa surukata. Ina jin kaɗaici sosai. Nakan kalli mutane tare da yaransu suna wasa a waje, kuma na san cewa yarana ba za su taɓa dawowa ba.
I look at people. I see them with their children playing outside. And I know I cannot have my children.
Paul Njoroge ya rasa gabaki ɗaya iyalinsa. Ya kuma yi imanin cewa da a ce Boeing ya daina amfani da jiragensa tun da farko da har yanzu suna raye.
Haɗarin jirgin Ethiopia abu ne da za a iya kaucewa, amma waɗannan mutanen sun san da cewa ba za a kama su da laifi ba, ba kuma za a ɗaure su a gidan yari ba. Amma inda a ce sun san za a ɗaure su, to da tun a watan Nuwamba sun daina amfani da waɗannan jirage.
Mun dai nemi yin hira da Boeing kuma sun ƙi. A wata sanarwa sun ce muna ba da haƙurin asarar rayukan da aka samu a waɗannan haɗura. Mun mai da hankali akan sake neman yardar jama'a a watannin da ke gaba. Amma ga iyalan da wannan ibtila'i ya shafa, rayuwa ta canza har abada.
A yanzu dai abin da suke so shine gano gaskiya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Tunisia ta haramta sa niƙabi a ofisoshin gwamnati. Ta ce ta ɗauki matakin ne saboda dalilan tsaro. An jaddada haramcin ne bayan da wani ɗan gwagwarmaya da ake nema ruwa jallo ya kai harin ƙuna baƙin wake a Tunis, babban birnin ƙasar. Wasu masana kimiyya sun ce sake shuka itatuwa a wani yanki da faɗinsa ya kai girman ƙasar Amurka zai iya yin tasiri mafi girma game da sauyin yanayi. Binciken da aka gudanar a Switzerland, wanda kuma aka wallafa a mujallar kimiyya ta Science, ya ce kirkiro da sabbin dazuzzukan zai iya rage yawan gurɓatacciyar iska da ke cikin yanayi da kashi 25 cikin 100. A Syria, ƙwararru na ƙoƙarin gyara kayayyakin tarihi a tsohon birnin Palmyra waɗanda mayaƙan IS suka lalata lokacin da suka mamaye wurin a 2015. Jan aiki ne saboda muguwar ɓarnar da suka yi da kuma rashin isassun kuɗaɗe. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Dubban shekaru na tarihi sun lalace a hannun 'yan gwagwarmayar ƙungiyar IS a birnin Palmyra na Siriya bayan da ƙungiyar ta ƙwace iko da shi a 2015. An dagargaza gidan adana kayan tarihi na Palmyra a cikin watan Yunin wannan shekarar. An kunkwatse kwalliyar bangwayensa, sannan an farfasa mutum-mutuminsa, aka kuma datse kawunansu. An lalata akwatin gawa na dutse tare da kyawawan zane-zanensu. Aka kuma an ruguza zakin Allat da ke tsaye a ƙofar shiga gidan adana kayan tarihin. Baraguzansa sun warwatsu ko'ina. Daga nan a cikin watan Agustan 2015 an kuma lalata wuraren ibadar Bel da Ba'al Shamin.
Gaskiyar ita ce abin da ya faru abu ne mai mahimmancin gaske. Kana buƙatar ma'aikata da kayan aiki domin sake mai da wuraren tarihi ba abu ne mai sauƙi ba, yana cin kuɗi masu yawa, adadin da babu shi a yanzu.
Rashin kuɗi daga ƙasashen duniya don gyara Palmyra bai hana wa ƙwararrun 'yan Siriya soma mayar da wasu kayan tarihin ba.
Tun kimanin watanni 6 nake aiki akan wannan. Gyara na ɗaukar lokaci ƙwarai. Kana aiki ne da sinadarai, kuma dole ka yi komai daidai wa daida. Ba za ka iya yin aiki da sauri ba.
Mun tayar da mutum-mutumin ta hanyar amfani da kaya da kuma sigarsu ta asali, tare da hodar ƙanƙara da kwallin kura.
A lokacin da aka ruguza zakin Alat, an yi sa'a tarkacen ba su ɓata ba. Kai tsaye bayan ƙwace Palmyra daga IS, an haɗa baraguzan aka kai su Damascus. An yi nazari kansu a natse aka kuma sake haɗa su.
Kawo yanzu dai, duwatsun Palmyra na zube a hamada, suna jiran a sake haɗa su ya zuwa tsohuwar martabarsu ta al'ada. To amma wannan na buƙatar haɗin kan ƙasashen duniya waɗanda ga alama ba su nuna sha'awar hakan.